Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Allah mun gode maka da kai mana tsawon kwanaki har muka ga wannan ranar da aka yi wa Christopher Musa ritaya. Zazzafan martanin Malam Hassan Kadi daga ƙasar Nijar bayan ritayar da aka yi wa Christopher Musa daga muƙaminsa ta shugaban hafsoshin tsaron Najeriya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani martani wanda Malam Hassan Kadi ya yi bayan batun juyin mulkin da aka so yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙasar ta Najeriya, da kuma martaninsa ga Christopher Musa kan rashin sanin dimokuraɗiyya da bai ba, inda ya tuna masa kalmar da ya amfani da su akan ƙasar tasu ta Nijar, da Christopher Musa ya ce umarni kawai yake jira su yi raga-raga da ƙasar ta Nijar a lokacin baya kenan. A cewar Malam Hassan ɗin da yake tunawa Christopher Musa maganar da ya yi a kansu bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke shi, ma'ana dai ya yi masa ritaya, inda yake masa wannan shaguban, inda yake tuna masa da cewar ashe baka yi karatu ba, ka manta da wannan ayar da take magana akan wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ya dai yi masa zazzafan martani bayan ritayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya masa, inda yanzu sai ku gyara zama domin jin zazzafan martani da Malam Hassan Kadi da ƙasar Nijar ɗin yawa Christopher Musa.
Ji kuma waɗansu suna kuka, suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi yayi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke yi, kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare.
Matasa da ke ta da ƙayar baya, ya za ku da su? Soja za ku tura musu ko kuma za ku bar 'yan sanda su ci gaba da aikin su?
Well, ka dai san kaga yanda 'yan sanda tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo. Don mun ga yanda ƙone-ƙonen ya tashi yanzu, kaga yanda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban. Ba abin da ya kamata a yi ba ne a wannan ƙasa. Mun riga mun san ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani ƙone-ƙone. Yanzu kuɗin da abubuwan da aka ƙone, in fa akwai mutanen da 'yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka je aka ƙone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba. Muna roƙon jama'a su bari, kada su yarda wani ya tura su, don mun san cewa ko waɗanda 'yan ta'adda da ke ciki da ke tura su, suke ba su kuɗi, suke iza su cewa su je su wannan abu. In an kama su za su kuka da kansu. Amma kaga yadda muke aiki, kasan muna aiki tsakaninmu da Allah, ba za mu yi ba. Duk wanda za ka ga mun kama yana da laifi.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimanche ce, ranar Lahadi kenan, a 5 ga wata na 5 na Musulunci, Jumada Ula, hijira 1447, ya yi daidai da Dimanche 26 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bawa Allah shi ne ake ce ma mai ritaya Christopher Musa. Ya ce su zo shi ba za su su masu biyayya alaƙa ba za su yi juyin mulki. To abin da shi Christopher Musa bai sani ba, su 'yan demokaradiyya kan suna ɗaya sun ka sani da 'ya'yansu da uwayen gidansu. Shi abin da zaman da shi Christopher Musa ya tare da 'yan demokaradiyya bai fahimce su ba. Su 'yan demokaradiyya ko da wani lokaci kan suna suka sani da 'ya'yansu da uwayen gidansu turawan mulkin mallaka. Abinda turawan suke so shine za a yi, su kuma abinda suke so da su da 'ya'yansu shi na za a yi.
Duk abin da za a yi cikin ƙasar ku ko ba daidai na ba, in dai turawan suna so, to sai an aikata haka nan. Kuma duk abin da za a yi cikin ƙasar ku ko daidai ne mai kai ƙasar ku gaba na, in dai turawan ba su so, to 'yan demokaradiyya ba za su yi ba. Wannan shine demokaradiyya. Eh, za ni buga muku ƙaramin misali na nan ga Baba Tanja, Allah shi ji kanshi da rahama. Ya ce za a ƙara mai shekara 3, a kai a kawo ECOWAS Nijar Najeriya, a kai a kawo, a kai a kawo. Aka ce ya ƙetare ƙa'ida, ya ƙetare doka, ya yi kaza bai kamata. Saboda mi? Saboda turawan mulkin mallaka sun fahimci cewa Tanja ba tare da su shike ba. Ana ganiya? Saboda mi? Turawan mulkin mallaka sun fahimci Tanja ba nasu na ba, Tanja na 'yan ƙasa na, mai kishin ƙasa na, mai son arzikin ƙasa na ya tsaya cikin ƙasa, mai son ci gaban ƙasa na. Aka yi ruwa aka yi tsaki sai da suka hamɓarar da Tanja. To yau ga Alasa wata ranar ya zaka. Yanzu a gaman dama ta huɗu ta zashi. Kuma 'yan ECO sun kama bakunan su sun shiru, abinda zai nuna maka siffofin 'yan demokaradiyya cewa ba mutanen arziki na ba. Su ko da wani lokaci abinda uwayen gidansu ke so turawan mulkin mallaka ba su da matsala. Ko ya saba mu kowane irin kundi, in dai turawan na son haka, to haka za a yi. Ana ganewa? Kuma duk abin da za a yi cikin ƙasar ku ko da ya yi daidai da kowane irin kundi, in dai turawan ba su so, to 'yan demokaradiyya za su bijire su nuna su ma ba su so, saboda suna uwayen gidansu, tare ake shan romo, tare ake cin naman. To hakan yana tsari yake, kai Christopher mai ritaya. Yanzu ga Alasa wata ranar baka ji inda ECOWAS ta ce ya saba ka'ida ba, kuma ya saba. Ga kundin kuma na ECOWAS kun ce neman ƙarin takarar zaɓe bayan mandodinka babu shi a cikin tsarin kundin mulki na ECOWAS. Kun waɗi haka. To amma gashi kuma kun yi sun yi shiru da bakunan su, babu abin da za su cewa. Saboda mi? Saboda akwai turawan mulkin mallaka tare da shi, su haka suka so domin karan farautar suna. Christopher Musa, kamance in tuna ta sheka nan na da ranar tsaka hukacci, ku kun shirya tsaf, kuna jiran umarni a ba ku dama ku zaka Nijar ku ragargaza mu da mu da uwayenmu da ɗiyanmu da jikokinmu da shugabanninmu, ku kwaci mulki ku muƙa ma Faransa, dan Faransa ta za ku ba mulki. Kamance, ashe ba kai karatu ba. Allah ya ce wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kake fata kake so ba shine mai aukuwa ba face abin da Allah yake so. Christopher, yau ga Nijar lafiya lau, ga shugabanninmu alhamdulillah muna ta musu addu'a, ga Christopher shi kuma mai ritaya. Kai Allah mun gode maka da kai mana tsawon kwanaki har muka ga wannan rana. Allah mun gode maka, muna ƙara gode maka. To haka za a ci gaba, kuma wallahi Allah zai ci gaba da ƙasƙantar da dukkan wanda ya ce zai faɗa da gaskiya. Allah zai ci gaba da walakanta don su yan demokradiyya ba su da amana. Eh, ba su da ita yau wala gobe. Amana su uwayen gidansu da ɗiyansu kawai, shikenan kawai. Shi ne ɗaya amana 'yan demokradiyya. Eh, in baka sani ba to yanzu ka sani. Saboda haka muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya taimake mu da shugabanni masu albarka. Mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mu da shi, Allah ya tsare ƙasar Niger, Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Niger, Allah ka ci gaba da buwayar da ƙasar Niger, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Niger. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Ya Allah, duk mai kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allahumma alayka bihim. Ya Allah, duk mai ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya, Allahumma alayka bihim. Ya Allah, duk wanda ke ƙoƙarin tozartar da ƙasar Nijar, Allahumma alayka bihim. Ya Allah, duk wanda ke ma ƙasar Nijar nuku-nuku, ko da biro ko da buwakinsa, ko ta yanar gizo ko ta TikTok Ko ta Facebook, ko ta YouTube, ko ta wace hayya ta sadarwa zai ƙoƙarin tozartar da ƙasar Nijar, to Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da su, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ka karya mu su, Allah ka daidaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka darkake su darkakewa kamar yadda ka darkake Fir'auna. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na murtanin Malam Hassan Kadi daga ƙasar Nijar ɗin, inda yake wa Christopher Musa shagube. Shin me za ku ce akan abubuwan da ya faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.